Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wato Baraka Rakiya, wacce ita ke jagorancin wannan kwamiti da yake tattara kuɗi wacce za a ceci ƙasar ta Nijar, ta kai wani babban ziyara ga ofishin jakadanci na ƙasar Burkina Faso da kuma bayyana musu yanayin ƙoƙari da kuma ƙudiri da take da shi na rage mace-macen yara mata a yayin haihuwa da yara ƙanana. Ta yi bayanai dangane da wannan ƙudiri nata, kuma sannan ta faɗi yanayin yadda ya kamata su ma su taimaka ma wannan gidauniya wajen taimakon mata da yara ƙanana a yayin haihuwa. Shugaban nasu na Burkina Faso wanda yake wannan ofishi ya yi bayani, wato Ali Gindano, inda ya yi bayanin cewa sun yi matuƙar farin ciki da ziyaran wannan shugaba ta wannan hukuma ta ceton ƙasa. Ya ce ya ji daɗi da ta zo ta wayar musu da kai da kuma nunashe su irin matsalolin da mata suke samu a yayin haihuwa. Ya ci gaba da cewa tun daga samun ciki na mace har ya zuwa haihuwanta, wato mata suna samun ƙalubale daban-daban, suna samun rashin kulawa daga yanayin zamantakewa, amma wannan ƙudiri zai taimaka wajen samar musu da sauƙaƙan ababe wajen tafiyar da rayuwar nasu da rainon cikin nasu. A cewarsa, wannan babban hanya ce da za ta taimaka ma mutanen birane da ƙauyuka ta hanyar da za a samar musu da magunguna da kuma asibitoci wanda za su dinga kula da wannan lamari. A kamar dai yadda kuka ji ne cewa wannan kwamiti yana samun kuɗaɗe fiye da tunani, inda suke samun gudunmuwa ta fage ta fanni daban-daban, daga ƙauyaku zuwa birane ya zuwa ga ma'aikatu, har da kamfanoni da 'yan kasuwa da manoma da jama'a, kowa da kowa yana kawo taimako nashi, maza da mata. Wannan lamari ya zama babban abu a ƙasar ta Nijar, domin kuwa an bumbunto ana kawo taimako ta fuskoki daban-daban.